Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan tasha taku mai albarka, wato Tafarki TV. A yau za mu kasance tare da ku a cikin wani shahararren littafi mai suna Gwarzon Sadauki na shahararren marubucin nan, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini. Mai sauraro, mai sauraro, kar ku sake a baku labari. Ku kasance tare da mu a wannan tasha tamu mai suna Tafarki TV. Idan baka yi subscribing ba, maza ka garzaya ka yi subscribing domin kasancewa da mu a koda yaushe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Labarin ya fara da cewa kurkuku ne wanda aka gine ɗakunansa da katangarsa da zallan duwatsun wuta. Ƙofofin gidan gaba ɗaya da tagoginsu an yi su ne da baƙin mulmulallen ƙarfe mai kauri kamu guda. Tsayin katangar wannan kurkuku kamu 60 ne, don haka duk wani fursuna da ke cikinsa bai taɓa tunanin haurewa ba. Aƙalla akwai zaratan dakaru guda 1,200 masu gadin wannan kurkuku, waɗanda su kansu ababen tsoro ne saboda kwarjininsu gami da surarsu ta manyan sadaukai, domin ido ba mudu ba, amma ya san kima. A daidai wannan lokacin fursunoni na tsatstsaye a tsakiyar wannan kurkuku suna 'yar hada-hadarsu kamar yadda suka saba. Wasu suna wasan motsa jiki, wasu hira suke yi, wasu kuma suna kai kawo. Dama kullum akan ware musu irin wannan lokacin ne domin samun nutsuwa. Kwatsam sai suka ji motsin buɗewar ƙatuwar ƙofar gidan, wacce tsawonta da faɗinta kamu 60-60 ne. Ƙarar buɗe ƙofar ta cika dajin gaba ɗaya da amsa kuwwa, kai ka ce wani ƙaton dutse ne yake murginowa da gudu. Ita dai wannan ƙofa ana buɗe ta ne da wata irin na'ura mai ɗauke da kaca da kuma haƙoran mawanin ƙarfe mai juyawa. Dakaru 20 ne ke iya juya mawanin sannan ƙofar ta buɗe a tsawon daƙiƙa 360. Ƙofar na gama buɗewa sai fursunonin suka ga dakaru kimanin guda 40 sun taso ƙeyar wani mai laifi wanda aka ɗaure hannayensa da ƙafafunsa da manyan sasarai, kai ka ce giwa aka janyo. Shi dai wannan mai laifi ya kasance matashin saurayi ne wanda shekarunsa ba za su haura 26 ba. Ya kasance kyakkyawa ne mai ƙirar sadaukai, fuskarsa cike take da murmushi, kawai sai kalle-kalle yake yi yana duban tsawon katangar gidan da kuma tsarin ƙofofi da tagogi. Bayan an shigo da wannan saurayi tsakiyar kurkukun, a lokacin da aka rufe ƙofar shigowa, sai aka tsayar da shi cak, aka fara kallon kallo tsakaninsa da sauran fursunonin gidan. Kowa sai ya tsaya ya daina abin da yake yi. Su dai fursunonin gidan mamaki suke yi kuma suna tambayar junansu, suna cewa wannan kuma wane taƙadari ne haka har da za a ɗaure shi cikin manyan sarƙoƙi? A saninsu duk wani gawurtaccen mai laifi a duniya idan aka kawo shi wannan kurkuku na birnin Kisra, risina yake yi ya kama kuka da nadama. To amma shi wannan gashi da murmushinsa ya shigo. Ko kuwa bai san irin masifar da ke ciki ba ne? Wata irin muguwar rayuwa ake yi a cikin wannan kurkuku wacce mai ƙarfi ne kaɗai yake tsira. Ba a raba abinci a cikin nutsuwa, sai masu ƙarfi sun fara ɗiban nasu, sannan in ya yi ragowa marasa ƙarfi su ɗiba. Idan mutum bai samu ba sai dai ya kwana da yunwarsa. A kullum akan ɗauki gawa guda biyu ko uku a cikin wannan kurkuku saboda baƙin zaluncin da ke faruwa a tsakanin fursunonin. Idan fursunoni za su kwana suna yaƙi a tsakaninsu, ko kallon su dakaru ba za su yi ba. Amma fa da zarar fursuna ya karya doka guda ɗaya, take dakaru za su rufe shi da lugudan duka sai sun ga ya suma, sannan su ƙyale shi, kuma a ɗauke shi a kai shi wani ƙuntataccen ɗaki wanda ko kwanciya zai yi ba zai iya miƙe ƙafafunsa ba, kuma ɗaki ne cike da shara, tsutsa da ɗoyi, sauro da ƙudaje ma sun ishi mutum masifa. Ana cikin wannan kallon kallo tsakanin baƙon fursuna da sauran fursunonin gidan kenan, sai wata ƙofa daga can wani ɓangare ta buɗe. Shugaban dakarun gidan ya fito tare da wasu tsirarin dakarunsa masu take masa baya, suka dirfafo inda baƙon fursuna yake. Shi dai shugaban dakarun wannan kurkuku ya kasance wani narkeken ƙato mai sura irin ta mutanen farko. Kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa sadauki ne kuma jarumin gaske mai fasa taro. Shigarsa ta fita daban da ta sauran dakarun gidan, domin rigarsa, takalmansa da doguwar safar hannunsa duk na ƙarfe ne. Takuba biyu ne rataye a bayansa. Duk jikinsa a murmurɗe yake, cike da ƙwanji da jijiyoyi burɗin-burɗin. Sai da suka iso dab Da baƙon fursunan yadda tazararsu bata wuce taku 2 ba, sannan suka tsaya cak. Shugaban dakarun da baƙon fursunan suka yi kallon kallo na tsawon daƙiƙu 5, sannan shugaban dakarun ya yi ɗan guntun murmushi, ya dubi baƙon fursunan ya ce, "Sunana Gadaraz, ni ne shugaban wannan kurkuku, ya kai bawa Insam. Ina yi maka barka da zuwa gidan mutuwa. Labari ya riske ni cewa sau biyu kana samun nasarar guduwa daga can kurkukun cikin gari, ana kamo ka da ƙyar. To ka sani nan ba a iya guduwa, duk fursunan da aka shigo da shi nan sai dai a fitar da gawarsa, amma bai isa ya fita a raye ba. Yau tsawon shekaru 14 kenan da kafa wannan kurkukun, ni da jama'ata muna gadinsa, babu wani fursuna da ya taɓa karya wannan tarihi. Ka sani muna da dokoki guda tara a gidan nan. Dokoki biyar daga ciki idan ka aikata su za a yi maka hukuncin dukan kawo wuƙa gami da horo mai tsanani. Ragowar dokoki guda huɗu kuwa hukuncin kisa ne a kansu. Ina mai yi maka gargaɗi da ka kiyaye waɗannan dokoki waɗanda za a sanar da kai su yanzu take idan kana son ka tsira da lafiyarka da rayuwarka." Ko da gama faɗin haka sai shugaban dakaru Gadaraz ya dubi wani badakare ya ba shi umarni. Badakaren ya buɗe baki ya ce, "Doka ta farko a gidan nan ita ce." Caraf! Sai bawa Insam ya tare numfashin badakaren ya ce, "Dakata, ba na buƙatar jin dokokinku, ina son na karya kowace doka ɗaya bayan ɗaya har guda taran, in ya so na ga yadda za a yi a hukunta ni. Daga yau ina mai tabbatar muku da cewa babu wata doka da za ta yi aiki a kaina sai dai akan sauran fursunoni." Ko da jin wannan batu sai dakarun da ke kewaye da Gadaras suka ɗaga kulaƙensu suka yunƙura za su afkawa bawa Imsam, amma sai Gadaras ya daka musu tsawa ya ce, "Ku dakata, kada ku taɓa shi." Da jin haka sai dakarun suka ja da baya suka tsaitsaya. Gadaras ya dubi Insam ya bushe da dariyar mugunta, lokaci guda kuma ya murtuke fuskarsa ya ce, "Da kyau, haka nake so na ga jarumi mai dakakkiyar zuciya da ƙarfin hali irin naka. Ai ka rage mana aiki, ka rage mana wahala, tunda ka zaɓi hanyar da tafi sauƙi a gare mu. Mu dama amfaninmu a gidan nan horo, tsaro da hukunci, burinmu kawai a aikata laifi. Ga fili nan ga mai doki, kai ku kwance masa duk sarƙoƙin da ke jikinsa kuma a nuna masa ɗakinsa na kwana, amma da zarar ya karya doka ɗaya a zartar da hukunci a kansa." Ko da jin wannan batu sai mataimakin Gadaras cikin alamun fargaba ya ce, "A'a ya shugabana, sarki ya gaya min cewa wannan yaron yana da matuƙar haɗari, don haka bai kamata a kwance masa sarƙoƙin nan ba." Gadaras ya dakawa Bartus tsawa ya ce, "Ai so nake na ga iyakar haɗarin nasa, maza ku kwance masa sarƙoƙin na ce." Da jin haka sai wasu dakaru biyu suka zaro makullai suka kwankwance sarƙoƙin da ke jikin hannayensa da ƙafafunsa. Saboda daɗewa da ɗaurin da ya yi a jikinsa duk shatar ƙarfe ta fito akan hannaye da ƙafafun. Ko da Insam ya ga an kwance shi sai ya yi miƙa gami da murmushin murna, domin ji ya yi kamar ya sami ‘yanci ne daga matsayin bawa. Shi kuwa Gadaras sai ya juya da baya ya nufi ƙofar da ya fito, dakarun da ke tare da shi suka bi shi a baya. Wani badakare daban ya dubi Insam ya ce da shi, "Ka biyo ni." Ba tare da wata gardama ba kuwa sai Insam ya bi badakaren nan a baya suka nausa wani ɓangare daban na gidan. Duk wannan abu da ke faruwa sauran fursunonin gidan suna ta kallon baƙon bawa Insam. Ko da aka nufi gidan da shi sai ya ga gaba ɗaya fursunonin gidan sun biyo su a baya. Hakan ne ya sa Insam ya fahimci cewar lalle akwai wani abin da ke shirin faruwa, don haka sai ya shirin tarar ko ma menene a ransa. A lokacin da aka iso wajen da rukunin ɗakunan barcin fursunonin yake, sai Insam ya hango wani babban ɗaki guda ɗaya wanda ya bambanta da sauran ɗakunan. Zaune a ƙofar ɗakin bisa wata kujera, wani narkeken ƙato ne baƙar fata, kansa ya sha askin ƙwaryar molo, ga ƙaton yari guda biyu a kunnuwansa, yana da saje gami da murtuƙeƙen gashin baki. Wannan baƙin mutum ya kasance mummuna kuma dogo ne sosai, domin a gaba ɗaya gidan babu mai tsawonsa da ƙira ta sadaukai face Sadauki Gadaras. Fursunoni 20 ne kewaye da kujerar da wannan baƙin mutum yake zaune suna fadanci. Kai da gani ka san shi ne shugaban fursunonin wannan gida. Duk fursunan da ya zo wucewa ta gabansa sai ya zube ƙasa bisa gwiwoyinsa biyu ya yi gaisuwa sannan zai wuce. A cikin fursunonin da ke kewaye da shi akwai masu yi masa fifita, akwai mai yi masa tausa, sannan akwai masu ɗauke da farantan 'ya'yan itatuwa da abinci da ababen sha kala-kala. Shi dai wannan baƙin bawa Ana kiransa da suna Barsad. A iya rayuwar Barsad, bisa binciken da aka yi, ba a taɓa ganin ya yi murmushi ba, sai dai dariyar mugunta. Kullum ko da yaushe fuskarsa a murtuke take, babu annuri, zuciyarsa cike take da zunzurutun rashin tausayi da zalunci. Shi kansa bai san iyakar adadin mutanen da ya kashe ba a rayuwarsa. A yanzu ne dubinsa ta cika, aka kamo shi da ƙyar aka kawo shi wannan kurkukun sakamakon laifin haurawa gidan sarkin Kisra da nufin yin sata. Shi da yaransa mutum 40 aka yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai. Lokacin da bawa Insan ya zo zai wuce ta gaban Barsad, sai ya kau da kai ya yi kamar bai gan shi ba, ya wuce gaba yana biye da badakaran da ke masa jagora. Kawai sai ya ga badakaran ya ratse gefe guda ya tsaya cak, ya juyo baya. Wasu fursunoni kimanin su 20 suka taho da gudu suka yi wa Insan ƙawanya. Ɗaya daga cikinsu ya dube shi a fusace ya ce, "Kai wannan baƙon fursuna, ka yi ganganci, ka ƙi sauraron dokokin gidan nan guda tara ɗazu. To ka sani wancan na zaune shi ne sarkin gidan nan, hatta dakaru ma shakkarsa suke yi, bare kai fursuna. Dole ne ka rinƙa gaishe shi sau uku kullum, kana durƙuso bisa gwiwoyinka a gabansa. Wannan yana daga cikin dokokin gidan nan guda tara." Sa'ad da Insan ya ji wannan batu sai ya ƙyalƙyale da dariya, sannan ya dubi fursunan da ya yi maganar ya ce, "Yau an samu sarki na biyu a gidan nan, ni ma sai dai a rinƙa gaishe ni kamar yadda ake gaishe shi." Kafin Insan ya gama rufe bakinsa, tuni fursunonin da suka kewaye shi sun lulluɓe shi da duka sun durƙusar da shi ƙasa. Kawai sai aka ga ya yunƙuro sama ya watsar da su duka. Wasunsu suka yi sama tamkar da majaujawa aka janye su, suka gwaru da jikin gini suka zubo ƙasa. Fursunonin suka sake tasowa da sauri suka rugo kansa aka rugunsume da faɗa. Duk fursunan da Imsan ya nausa sai a ga ya baje a ƙasa ya kasa miƙewa, idan kuwa ƙafarsa ya daka ko da hannunsa sai dai a ji ya kurma ihu sakamakon karyewar da ƙashinsa ya yi. Kafin cikar daƙiƙa 120 ya bazar da fursunoni 20 a ƙasa. An rasa ɗaya da ya iya miƙewa tsaye. Ko da ganin haka sai sauran fursunonin da ke wajen gaba ɗayansu suka yunƙuro za su afkawa Imsam. Amma sai Barsad ya daka musu tsawa suka tsaya cak. Barsad ya miƙe tsaye daga kan kujerar da yake zaune ya tako da ƙafafunsa tamkar wani toron giwa, ya zo dab da Insam ya tsaya, kai ka ce zaki ne a gaban kyanwa saboda bambancin girmansu. Barsad ya sunkuyo da fuskarsa daidai kan ta Insam ya ce, "Kai yaro, ai ba a sarki biyu a birni guda. Shekara ta 7 a gidan nan ba a taɓa samun tsageren da ya yi mini rashin kunya ba sai kai. Tabbas ƙwarin zuciyarka ya burge ni, sai dai ka yi a banza domin yanzu zan ƙare maka rushin numfashinka." Sa'ad da Insan ya ji wannan batu sai ya yi murmushi kuma ya juya wa Barsad baya cikin izza gami da yarda da kai ya ce, "Ba za ka iya kashe ni ba face kwanakina sun ƙare. Ka ja mutuncinka da kimarka, in ba haka ba kuwa za ka ji kunyar da baka taɓa ji ba." Kafin Imsam ya gama rufe bakinsa tuni Barsad ya kawo masa wani wawan mangari a wuya. Cikin zafin nama Imsam ya sunkuya, hannun Barsad ya doki iska. Nan fa suka kacame da masifaffen faɗa, ya zamana cewa Barsad na kai wa Imsam naushi da bugu hannu da ƙafa, yana karewa da hannu da ƙafa. Duk sa'ad da suka haɗa jiki sai ka ji tamkar duwatsu ne suka haɗu. Nan fa mamaki ya kama gaba ɗayan fursunoni da dakarun da ke wajen. Sai da Imsam da Barsad suka shafe kusan daƙiƙa 340 suna gwabzawa, amma ɗayansu bai samu nasarar nausar wani ba a inda zai jigata ba. Ko da suka ga wannan naushi da bugu da suke yi wa juna babu nasara, sai suka ja da baya suka yi cirko-cirko suna kallon juna kamar zakaru. Kowannensu tunani da mamaki yake a cikin ransa bisa ganin yadda ƙarfinsu ke neman zuwa ɗaya. Nan fa suka fara tunanin dabarar da ya kamata su yi don samun nasara. Kawai sai Barsad ya ɗaga hannunsa guda, take wani daga cikin yaransa ya jefo masa takobi ya cafe. Ko da ganin haka sai Insam ya daka tsalle sama daga inda yake tamkar daga cikin baka aka harba shi, ya yi wata irin alkafura a sama ya fisgo kulaƙen waɗansu dakaru guda biyu daga hannayensu, sannan ya duro ƙasa bisa ƙafafuwansa yana mai gyara tsayuwa. Gaba ɗaya dakaru da fursunonin da ke wajen ba su san sa'ad da suka kama yi wa Imsat tafi ba saboda ganin irin wannan gagarumar bajinta da ya yi. Dole ne Insam ya burge duk wanda ya ga yadda ya iya wurƙila jikinsa a sama tamkar mazari. Cikin fushi Barsak ya dubi dakaru da fursunonin yana mai daka musu harara. Nan take kowa ya yi sauri ya sunkuyar da kansa ƙasa. Faruwar hakan ke da wuya sai Barsak ya rugo zuwa kan Imsam yana mai kwarara uban ihu mai matuƙar firgitarwa. Ƙarar takun sawun ƙafafunsa suka cika dodon kunne. Ihun nasa kuwa ya firgita kowa da ke wajen, amma shi Imsam ko gizo bai yi ba, kawai sai ya ƙara gyara tsayuwarsa yana jiran isowarsa. To masu sauraro, da fatan za ku yi min afuwa, mu haɗu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. Masu sauraro, kada ku manta da liking, comment, sharing. Idan kuna da wani ƙorafi dangane da wannan karatun da muke gabatar muku, ku gaya mana shi ta comment, ta haka za mu san abin da kuke so da kuma wanda ba kwa so domin mu gyara, saboda dan ku muke yi.
Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun.